بلغ ذلك النبي صلى الله عليه
Sai labarin abin da ya afku gare mu da wannan mutumin da na soka da mashi ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وسلم. قال لي: يا
Sai manzo Allah ya ce da ni, kai Usama, yanzu ka kashe shi bayan ya faɗi la ilaha illallah?
قتلت؟ قلت: يا رسول الله، إنما قال
Sai ya ce, ya Rasulullahi, ya faɗe ta ne don ya tsare kansa daga kisa.
قال: قلت
Manzo Allah ya sake cewa, yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah?
وما زال يكررها
A manzo Allah ya gushe da yana maimaita ta gare ni an nemo ina ma ba musulunta ba, cewa da ba musulunta ba kafin wannan rana.
حتى تمنيت ولا متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وفي رواية:
Ya zo a wata ruwaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال لا إله إلا الله.
yanzu ya ce la ilaha illallah ko kuma ka ce ka kashe shi?
قلت: يا رسول الله، إنما قالها.
Sai ya ce, ya Rasulullahi, ya faɗe da ni don tsoron makami.
قال: أفلا تقلت عن قلبه
Sai manzon Allah ya ce, me ya hana ka buɗe zuciyarsa, ka tsaga zuciyarsa ka ga me yasa ya faɗa?
تعلم؟
Don ka gane ya faɗe ta ne da niyya ko ya faɗe ta ne don kariya.
وما زال يكررها
A bai manzo Allah bai gushe ba yana maimaita haka.
حتى تمنى أسلم.
An dai burin a ce wannan ranar ne musulunta.
الغربة
Ya burkatu burkatu ana faɗarsa da rama burkatu wa fatara da kuma fatara.
برجلها لا الراوي جبل
A wata ƙabila ce daga Juhaina, ƙabila wadda take sananniya.
القبيلة وقوله متأولا
Da ya ce mutane wannan yana mai neman tsari, ai yana mai kare kansa da ita daga kisa.
أو معتصما به لا معتقدا.
Ba wai ya faɗa ba ne don ya ƙudurce, ba wai ya faɗa ba ne don ya ƙudurce.
وعن جندب بن عبد الله رضي الله عنه
Ba shi ya sa kamar yanzu wanda duk zai ji wanda yake la ilaha illallah amma ya ce wai saboda shi fahimtar wani abu da wannan yake ba daidai ba ne ya ce zai hukunta da cewa ya kafurta, kaga ma'ana ya ce jininsa ya halatta. Domin duk wanda ya ce wane ya kafurta, ma'ana ya ce wane ya halatta a zub da jininsa ko ma ya zama wajibi. Ashe kenan su ma kisan suke da baki, suna kashe musulmi ne da bakin su, tunda suna faɗar abin da in an aiki da shi sai a ce hukuncin su a kashe, hukuncin wanda suka dangana aka gare su a kashe. Shi yasa me ya hana su zaga zukatan masu faɗa su gani suna faɗa ne don sun yarda sun ƙudurce haka ko wani abu ne yasa suke faɗa. Wani bin Abdullahi an karɓa daga Jundub bin Abdullahi Badari, Allah ya gare shi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aiki wata runduna daga musulmi zuwa su jama'a daga kafirai.
رضي الله أن رسول الله فأتبع وأنه التقوا،
Cewa musulmin nan sun gamu da kafiran aka yi yaƙi.
فقال رجل من المسلمين:
Wani mutum da musulmi ya kasance idan ya so ya nufi zuwa wani mutum daga musulmi sai ya nufe shi ya kashe shi, wato shi baya zuwa yaƙi ta gaba da gaba.
قتل إلى رجل فقتله فقتله.
Dabara yake yi ya juya ya zo ta wani ɓangare, sai zama ya kashe musulmi da yawa daga haka.
وأن رجلا
Cewa wani mutum daga musulmi
قتل ذلته،
ya nufi ya ɗauki wato ya nufe shi shi ma halin rakanarsa.
وكنا نتحدث،
Mun kasance muna yawan cewa mai wannan Usama bin Zaidin ne.
فلما رفع عليه السيف
Yayin da ya je masa ta inda bai tsammata ba, ya ɗaga takobinsa a kansa.
قال: لا إله.
Sai kafir da ya ce la ilaha illallah, amma musulmin nan sai ya kashe shi.
فدخل. وجاء البشير إلى رسول الله
Sai ya mishi da cewa musulmi sun yi nasara ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فسأله،
Sai manzon Allah ya tambaye shi daga duk abin da ya abu. Wa a bara shi ko wannan mai albishin din ya bai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari.
حتى أخبره،
Har sai da ya faɗa masa labarin wannan mutumin da yadda ya aikata.
فدعاه فسأله، قال: لم قتلت؟
Sai ya kira mutumin ya tambaye shi ya ce da shi, me yasa ka kashe shi?
فقال: يا رسول الله، أوجعت المسلمين
Ya ce, ya Rasulallahi, ai ya cutar da musulmi, ya afkar da bala'i a cikin musulmi, ya kashe wane da wane, ya faɗa masa jama'a.
وقتل وسمى له، وإني عملت.
Ni na yi ɗauki ne a kansa.
فلما رأى قال: لا إله.
Yayin da ya ga takobi, sannan ya ce la ilaha illallah.
قال رسول
Sai da Allah ya tambaye shi ya ce, yanzu ka kashe shi?
قال: نعم.
Ya ce eh, na kashe shi.
قال:
Sai manzon Allah ya ce da shi, ya za ka da la ilaha illallah da ya faɗa idan ta zo ranar alkiyama?
كيف تصنع بلا إله إلا الله؟ قال: يا رسول الله،
Sai mutum ya ce, ya Rasulullahi, ka nema min gafara.
قال:
Sai manzon Allah ya sake cewa
وكيف تصنع لا إله إلا الله؟
ya za ka da la ilaha illallah ita kiyama?
وجعل لا يزيد على
Manzon Allah ya baya sai ce kai ka sannan da la ilaha illallah, ya za ka yi da la ilaha illallah da ya faɗa in ta zo ranar alkiyama?
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito.
وعن عبد الله بن عتبة بن مسعود
Ya taɓa da Abdullahi Utbah bin Mas'ud.
قال: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: إن ناسا كانوا يؤخذون بالوحي
Na ji Umar ibn Al-Khattab yana cewa yana cewa waɗansu mutane sun kasance ana ruwan su da wahayi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وإن الوحي قد انقطع،
A yanzu wahayi ya yanke.
وإنما نأخذكم على
Ala na da za mu ke ku ne a yanzu da abin da ya bayyana gare mu daga ayyukan ku.
ومن أظهر لنا خيرا
Wanda ya bayyana mana alheri sai mu ba shi aminci
أمناه وقربناه، وليس لنا من سريرته شيء.
mu kusata shi. Ba komai gare mu, ba ruwanmu da abin da yake zuciyarsa.
الله يحاسبه في سريرته.
Allah ne zai masa hisabi dangane da abin da yake zuciyarsa.
ومن أظهر لنا سوءا
Wanda ya bayyana mana aiki mummuna ba za mu ba shi aminci ba, ba za mu gaskata shi ba.
لم نامنه ولم نصدقه، وإن قال سريرته حسنة.
Ko da ya ce ai zuciyarsa mai kyau ce, ko da ya ce ai zuciyarsa mai kyau ce. A wannan magana ta sai na Umar kamar shaida ce kan abin da alƙali biyar ya faɗa. Ya mai faɗa ka ɗora a ce alaihi sallallahu alaihi wasallam, ko da ya ce shi a zuciyarsa mummuni ne, ba za a saurara masa ba, za a saurara masa. Ko da ya faɗa mai cewa zuciyarsa kyakkyawa ce. Rawahu Buhari. Buhari ya rawaito wannan hadisi. Ai cewa ake wasu fil farillati kafin na ta da sahu fil farillati. Rafkanuwa a sallar nafila kamar rafkanuwa ne a sallar farilla. Duk yanda rafkanuwa za a yi a sallar na farilla, to haka ma in an yi ta a sallar nafila haka za a yi, sai wuraren kawai da aka ware kamar koyi karatu, kamar bayyanawa. Ba wata sallah ta nafila ya ce kuma nafila hatta wadda take sunna, ko da kamar sallar idi ce ko kamar sallar wuturi da za a ce bayyana karatu a cikin ta sunna ne, mustahabi ne. Inda dai aka ce a bayyana karatu a sallar nafila ma'ana mustahabi ne a bayyana ta. Haka nan aka ce a ɓoye ma'ana mustahabi ne. Haka nan kuma kamar karatun sura, dan an ce a karanta sura a nafila, to dan mutum ya bari wannan ba a cewa sai ya yi sujjadar rafkanuwa. Ko kuma kamar misali ya ba karatun fatiha raka'a ɗaya daga nafila, to a sallah ta farilla ne sai a ce raka'a da ta baya, amma a nafila sai a ce ya gyara, ya sujjada ta wuri. Gurare biyar ne ko shida wanda aka ce ita sallar nafila ta bambanta da sallar farilla dangane da rafkanuwa, amma ba haka ba duk ne. To
Game da masu faɗar munanan maganganu a rashin ladabi Annabi sallallahu alaihi wasallam a yi ne kasance da wani mu'amala da su.
ai ai hukuncin da yadda aka faɗa cewa duk wanda ya faɗi abin da yake toyewa ko laƙantawa ake a nan sallallahu alaihi wasallam hukuncin sa a kashi. Ko kuma cewa bai ladabi ba ne, to ya aka babban haram wanda ba daidai ba ne, hukuncin sa a tsawatar da shi, a aikata masa abin da zai zamo ya daina wannan da shi da masu niyyar aikata irin aikin. Dangane da mu'amala da shi kuwa, wanda in dai da yadda za a yi kar a yi mu'amala da shi shi ne daidai.
Mm.
In dai da yadda za a yi zama ba a yi mu'amala da shi ba shi ne a ƙaurace masa.
No.
Da an faɗa cewa rijiyanu ja'idun rijiyanu zubiya. To ba inda suke aiki ne kan gaba da bida.
Sai wasu bawa Allah suke da Allah musu ba da wai kan wanke hannu a cikin kwanon da aka ci abinci. Da in takalmi ya yi ya takalmi shi yana daidai ko ma a cikin ya cikin da a cikin.
Ba wai abu ne da shari'a ta faɗa a kai ba, wasu ladubba ne dai ko wasu fa'idoji da wasu malamai suka faɗa. Wasu ladubba ne ko wasu fa'idoji da wasu malamai suka faɗa. Yasa wanda ya aikata don ya yarda da maganar wannan malaman ba za a ce ya aikata abin da yake ba daidai ba shari'a.
Mhm.
Amma wanda bai aikata ba dama ba abu ne wanda yake ya zo a fili a cikin shari'a.
No.
Ba wanda yake ya zo ya bayyana a cikin shari'a cewa ai ana neman lalle lalle mutum ya aikata. Babin tsoro, wato cewa bawa ya zama yana cikin tsoro daga Ubangiji a duk rayuwarsa.
وقال الله تعالى.
Sakankancewa cewa ga yanda Allah zai da shi ya zama yana cikin tsoro. Qala Allah ta'ala wani tabaraka ta'ala ya ce haƙiƙa ni ku ji tsoro na, ku ji tsoro na.
وإياي فارهبون. وقال تعالى:
Ya wani tabaraka ta'ala kuma ya ce haƙiƙa rukun ubangijin ka mai tsanani.
ربك لشديد. وقال تعالى:
Ubangiji kuma ya faɗa wata aya وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد.
وكذلك أخذ
Haka rukun ubangijin ka yake lokacin da ya nufi riƙon garuruwa alhali mutanen garuruwan suna azzalimai. Hakika riko na Ubangiji mai raɗaɗi ne mai tsanani.
إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب ربه.
Maganar nan da ake faɗa ta isa tunatarwa, ta isa isna ga duk mai jin tsoron azabar lahira. Ya kiyayi zalunci, ya kiyayi faɗawa hurumatun lahi.
ذلك يوم
Wannan rana ce da baki ɗayan mutane za a tara su a cikinta.
وذلك يوم
Wannan rana ce da ba makawa kowa sai ya halarce ta.
لا نؤخره إلا لأجل
Ubangiji ya ce ba ma jinkirta wannan zuwan wannan rana sai ko don cewa an riga an ɗaukan mata lokaci bayan da za a yi ta zo kafin lokacinta. Masu cewa ta yi ta zo ta yi ta zo ta yi ta zo faɗa ba za a kawo ta don faɗar su ba, amma za ta zo sannan su ta zo sannan za su rena wa idan su ba.
يوم لا تكلم نفس إلا بإذنه.
A ranar da wannan ranar za ta bayyana ba nan da take da damar ta magana sai Allah ya yi mata izini.
فمنهم شقي وسعيد.
A cikin bayi akwai wanda suke tababbu, akwai kuma wanda suke masu arziki.
فأما الذين شقوا
Amma waɗanda yake sun taɓe suna cikin wuta.
ففي النار لهم فيها زفير.
Ruri da sheƙa ya tabbata gare su, sun tabbata gare su a cikin wuta, kuma suna da wani a ciki matuƙar da masammai da ƙasai sai da Allah ya so. Ubangiji kan yana aikata abin da ya nufa.
وقال تعالى: يحذركم الله نفسه.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce Allah yana ba ku tsoro da kansa, Allah yana ba ku tsoro da kansa.
وقال تعالى: يوم يفر المرء من أخيه
Ubangiji tabaraka wa ta'ala faɗa kuma ranar alkiyama shine ranar da ɗan uwa, ita ce ranar da ɗan uwa zai gudu ya bar ɗan uwansa.
وأمه
Ya gudu daga uwarsa, ya gudu daga ubansa, ya gudu daga matarsa, ya gudu daga 'ya'yansa.
وصاحبته لكل امرئ منهم يومئذ
Kowane mutum a cikin wa'annan akwai lamarin da ke gabansa da ya tsare shi daga tunanin me wani yake ciki.
وقال تعالى: يا أيها الناس
Ubangiji tabaraka ta'ala kuma ya ce ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku.
إن زلزلة
Hakika raurawar sa alkiyama abu ne wanda yake mai girma.
يوم ترون تذهل كل مرضعة عما أرضعت
Ranar da za ku ganta dukkan mai shayar da nono za ta shagalta daga abin da take shayarwa. Ga ɗan a hannunta amma sai ta bance da shi.
وتضع كل ذات حمل حملها
Dukkan mai ciki ta haife cikinta nan take ta farin cikin.
وترى الناس سكارى
Za ka ga mutane suna cikin maye ba sun sha wani abu ne mai sa maye ba.
وما هم بسكارى ولكن عذاب الله.
Sai dai azaba ta Ubangiji mai tsanani ce ita ce ta fuskanto su tsoron ya sa jefa su a cikin maye.
وقال تعالى: ولمن خاف مقام ربه جنتان.
Ubangiji kuma tabaraka ta'ala ya ce dukkan wanda ya ji tsoron tsayawarsa gaba da Ubangiji, duk wanda ya tsoron tsayawarsa a gaban Ubangiji to sakamakonsa za a ba shi aljanna har iri biyu. Za a ba shi aljanna har iri biyu.
الآيات.
Domin wato ko da dai aljanna dangane da kudurinsa na zuci, ɗaya aljanna kuma dangane da ayyukansa na gaɓoɓi. Ko ɗaya aljanna dan ya aikata ayyukan ne, ɗaya aljanna ko dan ya bar abin da yake sabon Allah. Ko ɗaya aljanna wanda za a ba shi sakamakon aikinsa, ɗaya kuma baiwa ce Allah ya yi masa. To duk dai janna ta ɗin suna iya timanin wannan fassarori.
وقال تعالى: وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Wani tabaraka ta'ala ya ce sashen ɗin aljanna suka fuskanci sashe suna hira tsakaninsu suna tambayar su.
قالوا إنا كنا قبل في أهلنا
Suka ce hakika mun kasance da can sanda muke raye a duniya muna masu tsoron azabar Allah, muna tsoron azabar Allah.
فمن الله علينا
Shi yasa a yau kan gashi Allah ya mana baiwa ya kare mu daga azaba wadda take shiga kafofin jiki.
ووقانا عذاب إنا كنا من قبل ندعوه
Suka ce hakika can mu mun kasance muna bauta masa muna roƙonsa.
إنه هو البر
Ubangiji shi ne mai yawan alheri ga bayi mai jin ƙai gare su.
والآيات
Ayoyin da suka zo a wannan babi na cewa a ji tsoron Allah suna da yawa ƙwarai, sanannu ne ga duk wanda ya san Ƙur'ani.
معلومات. والغرض الإشارة إلى بعضها، وقد حصل.
A manufa dai a nan a yi nuni zuwa sashenta. Wannan ko manufar ta samu. To alhamdulillah.
Allah ya azurta mana tsoron nasa. Allah ya sa mu zama masu tsoron sa zahirin mu da batinin mu. Allah ya dana mana duk wata tara albarkacin wannan suka a wannan babi haka suna da yawa ƙwarai.
ونذكر منها طرفا.
Za mu ambaci wani gefe daga cikinta, za mu ambaci ɗan yanki kaɗan a cikin.
وبالله التوفيق.
Allah shi ne zai mana gama kaɗan.
عن ابن مسعود رضي الله عنه
An karɓo daga Mas'udin, Allah ya gare shi, ya ce
قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana magana.
وهو الصادق المصدوق:
Manzon Allah kuma shi ne mai gaskiya wanda duk abin da ya zo da shi gaskiya ne. Duk abin da ya zo da shi ya cancanci a gaskata shi a kai.
إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما
Yace hakika ɗayanku ana tara halittarsa a cikin uwarsa kwana 40 yana mani.
نطفة،
Wato idan mani ya sauka a mahaifar mace yana zama a matsayin maniyin nan har kwana 40.
ثم يكون علقة مثل ذلك،
Sannan kuma ya koma jini shi ma kwana 40.
ثم يكون مضغة مثل ذلك،
Sannan kuma ya koma tsoka shi ma kwana 40.
ثم يرسل الملك
Sannan bayan kwana 120, wato wata 4 kenan, bayan cikar wata 4 sai a aiko mala'ika
فينفخ فيه الروح،
ya busa rai a cikinsa.
ويؤمر بأربع كلمات،
Ana umartarsa da kalmomi huɗu, shi mala'ikan za a faɗa masa abu huɗu.
بكتب رزقه
Za a umarce shi ya rubuta arzikinsa, ya rubuta kuma ajalinsa, da kuma wa aikin da zai, irin aikin da zai, kyakkyawan aiki ne ko mummunan aiki.
وأجله وعمله وشقي أو سعيد.
Da cewa kuma taɓaɓɓe ne shi ko mai arziki.
والذي لا إله غيره،
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rantse da Ubangiji da ba wanda yake ya cancanci a bauta masa sai shi.
إن أحدكم لا يعمل بعمل أهل الجنة
Hakika ɗayan ku yakan yi aiki da aiki ɗin aljanna
حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع،
har zai zama ba abin da ya rage tsakaninsa da shiga aljanna sai kamu ɗaya,
فيسبق عليه الكتاب
sai abin da aka rubuta game da shi ya gabata a kansa, ya afku a kansa.
فيعمل بعمل أهل النار
Sai ya dawo ya aiki da aikin ‘yan wuta, ya mutu yana aikin ‘yan wuta ya shiga wuta.
فيدخلها. وإن أحدكم لا يعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع،
Hakika ɗayan ku yana yin aiki da aikin ‘yan wuta har ya zama ba abin da ya rage tsakaninsa da shiga wuta sai kamu ɗaya.
فيسبق عليه الكتاب
Abin da aka rubuta game da shi ya gabata gare shi ya afku a kansa. Ya dawo ya aiki da aiki ɗin aljanna ya shiga aljanna.
فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. متفق عليه.
Da Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. Wato shi yasa kenan wannan hadisi yana nuna mana cewa kada bawa ya ruɗu da duk wani aikin da yake dukkansa. Kada ya ce zai karkata zuwa ga wannan aikin nasa, ya rinka tunanin ya ƙarshe za ta zama. Domin madogara a kan yadda ƙarshe ta zamo. Shi yasa bawa ya rinka jin tsoron ƙarshensa. Wa inda ya zo idan ya zo a sashen wayoyin hadisin nan cewa innamal a'malu bil hawati. Ayyuka ana isan ya suka cika ga mutum, ya suka cika ga mutum. Shi yasa kada ba ya dogara da duk wani aikin sa kyakkyawa, kada ya dinga kare da shi ko yaushe zama bawa yana ƙoƙarin roƙon Allah kyakkyawan cikawa, yana neman tsari da Allah daga mummunan cikawa. To
وعنه
an karɓo daga gare shi ya ce
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
wato wannan hadisi yana cikin hadisan da suka sa mu'tazilawa suke kin sai da Abdullahi Mas'ud, suka ce wannan hadisin da ya rawaito ba gaskiya ba, saboda su a wajen su ba su ɗauka cewa aikin bawa yadda aka kaddara masa ba. A sun ɗauka bawa yana aiki ne da ikon kansa, cewa shi ma yana aiki ne da ikon kansa. Allah abin da ya bawa kawai ya yi kiransa zuwa daidai, ya nuna masa ko abin da ba daidai ba, amma ya rage ga bawa. Da shi wannan hadisi yana nuna cewa komai dai muƙaddari ne, komai muƙaddari ne. Wa an mufaddar daga Abdullahi Mas'ud qala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يؤتى بجهنم يومئذ
ana zuwa da jahannam a ranar tashin alkiyama
لها 70,000 زمام،
Tana da ragama 70,000.
مع كل زمام 70,000 ملك.
Kowace ragama daga cikin 70,000 ɗin nan akwai mala'ika 70,000 a tare da ita suna jan wuta.
يجرون.
Shi ya sa mala'ika 70,000 sau 70,000 su suke jan wuta. Muslim ya rawaito wannan hadisin.
وعن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحرم أهل النار عذابا يوم القيامة
An taɓa daga Nu'man Bashirin Allah ya gare su ya ce Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi sauƙi a cikin ‘yan wuta azaba a ranar alkiyama wallahi mutum ne jamratani da za a ajiye garwashi biyu na wuta a ƙarƙashin kafarsa, ɗan farin kafarsa.
لرجل يوضع في أخمص قدميه يجري منهما دماغه،
Amma saboda wannan garwashi guda biyu da suke a ƙasan kafarsa, wato ƙwaƙwalwarsa tana ta tafarfasa.
لا يرى أن أحدا أشد منه عذابا،
Ba ganin a cewa akwai ɗaya a shaddu minhu azaban da yake ya fi tsananin azaba daga gare shi, don yake azaba da ake masa ta fi kowa, tare da cewa shi ne ya fi kowa sauƙi.
فإنه لأهونهم عذابا.
Alhali shi ne ya fi su sauƙi azaba.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه
An karɓo daga saboda kan jindubin Allah ya gare shi cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
أن نبي الله صلى الله عليه وسلم منهم من تأخذه النار إلى قبره،
akwai a cikin su wanda wuta, wato wanda za a sa a wuta a fidda su, akwai wanda wuta za ta kama su zuwa idonsa,
ومنهم من تأخذه إلى ركبته،
akwai wanda wuta za ta kama su zuwa gwiwoyinsu,
ومنهم من تأخذه إلى حجرته،
akwai kuma wanda wuta za ta kama shi zuwa wajen ɗaura mazaginsa,
ومنهم من تأخذه إلى تركته.
akwai kuma a cikinsu wanda wuta za ta kama shi zuwa ƙirjinsa.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
الحجة ما الرجال
Hujjatu inda ake ɗaura kwarjalle ƙarƙashin cibiya.
تحت السرة. والترقوة فتح التاء وضم القاف،
Tarko kuwa da fata ta da rama kafi tarko wato
هي العدم الذي عند سورة النار.
shi ne ƙashin da yake nan da tsakiyar ƙirji.
وللإنسان ترقوتان
Tsani mutum yana da wannan ƙashin iri biyu a gefen kirjinsa guda biyu, da nan gefen da wannan gefen.
في جانبي النهر. وعن ابن عمر رضي الله عنه
An taɓa daga Allah Umara Allah ya gare shi.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يقوم الناس لرب العالمين
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane suna tashi ga zuwa ga Ubangijin talikai.
حتى يجيب أحدهم
Na ɗayan su ya zamo ya faku a cikin ya gominsa har zuwa rabin kunnuwansa, gomin ya shanye shi ya kawo har rabin kunnensa.
إلى أنساب متفق عليه.
Buhari da Muslim sun rawaito wannan hadisin.
والرب الأرض.
Rashin gumi.
وعن أنس رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم
An karɓar daga Anas ibn Malik Allah ya gare shi ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana huduba, wata huduba
لا سمعت مثلها،
da ban taɓa jin kamar ta ba da dai.
فقال: لو تعلمون ما أعلم
Yace da mu da kun san abin da na sani da dariyar ku ta zamo ‘yan kaɗan, da kukan ku ya zamo mai yawa, da kun yi kuka da yawa.
لرأيتم قليلا ولبقيتم فقد كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وجوها
Sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka riƙe tufafin su, alhali gururi da kuka ya tabbata gare su.
ولهم حميم. متفق عليه.
Buhari da Muslim sun rawaito wannan hadisin.
وفي رواية:
An ya zo a wata ruwaya
بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أصحابه شيء
wani lamari ya isa wa manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sai ya huɗuba ya ce
فقال فقال: فرضت علي الجنة والنار،
an bijirar min da aljanna, an bijirar min da wuta.
فلم أر كاليوم
Ban taɓa ganin rana ba kamar yau a wajen alheri dangane da abin da na gani a cikin aljanna da kuma sharri dangane da abin da na gani a wuta.
ولو تعلمون ما أعلم
Da kun san abin da na sani da kun yi dariya kaɗan, da kun yi kuka mai yawa.
لرزقتم قليلا ولبكيتم كثيرا. وما أتى على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أشد منه
Ba taɓa ganin rana ba da ta zo da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ta fi tsanani daga wannan ranar.
غطوا رؤوسهم ولهم حنين.
Sun rufe kawunan su alhali suna da kuka, suna da ruri. Alhaminu da ha'i wadda take mai duhu.
بالحاء هو البكاء مع
Shi ne kuka tare da fitar murya da kuma fitowar murya daga hanci.
وانشقاق الصوت. وعن المقداد رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله
An gaba daga Miqdad ibn Aswad, Allah ya zagare shi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa na shamsu, ana kusato da rana zuwa ga halitta a ranar alƙiyama
تدني الشمس تدني الشمس يوم القيامة حتى تكون منهم كالجبال.
har ta zama tsakaninsu da ita bai wuce mil 1 ba.
قال سليم بن عامر
Sulaiman Amir mai rawaito hadisin daga Miqdad ya ce,
عن المقداد: فوالله ما أدري ما يقول.
wallahi ban san me yake nufi da mil ɗin ba.
نعم. مسافة الأرض
Yana nufin tafiya ta mil guda allazi mutan ko mushin da ake sa kwalli a idanu da shi.
عن الميل فقال قال سيكون الناس على قدر أعمالهم
Sai ya ce mutane sun zamo bisa gwargwadon ayyukansu dangane da guminsu.
ومنهم من يكون إلى كعبيه،
Akwai a cikinsu wanda gumin nasa ba yawa, ya kama shi ne har zuwa idonsa.
ومنهم من يكون إلى ركبتيه،
Akwai wanda yake gumin nasa ya kama har zuwa gwiwa.
ومنهم من يكون إلى مزوجه،
Akwai a cikinsu wanda yake kasancewa zuwa mazaunin mazaji a jikinsa.
ومنهم من يبلغه أو العرق.
Akwai a cikinsu kuma wanda gumin nasa inda ya rufe shi rufewa.
وأشار رسول الله صلى الله
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuni da hannunsa zuwa baki, wato domin ya kawo har bakin sa zan zo kamar linzami, kamar linzami.
رواه مسلم.
Muslim ya rawaito wannan hadisin.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يعرف الناس يوم القيامة
An karɓo daga Abi Hurairah, Allah ya gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane suna yin gumi a ranar alkiyama
حتى يذهب عرقهم في الأرض
har gumin su ya tafi ala 70 zira'an, kamun 70,
ويرجعهم
ya zamo ya kai har bakin su ya musu linzami
حتى يبلغ آذانهم.
har ya kai ga kunnuwansu.
متفق عليه.
Wa Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
ومعنى العبد العين
Ma'anar ya saba fil'ari ta ya saba fil'ari fil'ari ya sauka wala busa ya nutse a cikin ƙasa har tafiyar kamu 70.
ما ينزل. وعنه
An karɓo daga Abu Hurairah ne ya ce mun kasance muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سمع عزة
To idh sami'a wa sai ya ji muryar faɗuwar wani abu kamar bango ya faɗo.
سمع فقال: هل تدرون ما هذا؟
Sai ya ce kun san menene wannan ƙarar da muka ji yanzu?
قلنا: الله ورسوله.
Muka ce Allah da manzansa su suka sani.
قال: هذا حجر
Ya ce wannan ƙarar wani dutse ne da aka jifa da shi a wuta.
70 حريقا
Nan da shekara 70 da suka wuce, tun daga can aka jifa da dutsen, tun sannan a shekarun nan 70 da aka yi yana ta ne a cikin wuta.
فهو يعرف على
Ala mai neman ta ila kariya.
على ما تنتهى إلى قالها.
Yanzu ne fa ya kai matuƙar zurfinta.
La ilaha illallah.
فسمعتموه
Shi ne kuka ji muryar tasa, muryar kaiwa ga ƙasar wutar.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن علي بن حاتم رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه
An karɓo daga Adi ibn Hatim, Allah ya gare shi, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ɗaya daga cikin ku sai ko Ubangiji sai ya zance da shi.
ليس بينه وبينه ترجمان،
Ba wani mai fassara tsakaninsa da Allah.
فينظر عن يمينه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر عن شماله فلا يرى إلا
Bawa ya duba daga dama ba zai ga wani abu sai aikin da ya gabatar. Ya duba kuma daga wajen hagunsa, shi ma dai ba zai da komai ba sai abin da ya gabatar.
وينظر بين فلا يرى إلا النار
Ya duba a gabansa, ba abin da zai gani sai wuta ga ta tatare shi a fuska.
فاتقوا النار ولو
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kiyayi wuta ko da da yin sadaka ne da ɓangaren dabino, ko da ɓarin dabino ne za ku ɗauka ku bayar, ku bayar, wannan sai ya zama sababin kariya daga wuta.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin nan.
وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
An karɓo daga Abi Dharr al-Ghifari, Allah ya gare shi, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika ni ina ganin abin da ku ba kwa gani.
إني أرى ما لا ترون، أتقوا السماء
Yace sama Ta yi nishi.
وحق لها أن تئد
Ya kamata ko a ce ta yi nishi.
ما فيها غير أربع أسابيع
Babu bigire a cikinta wanda yake ya kai inda za a sa yatsu huɗu, sai ko akwai mala'ika ya ɗora goshinsa a yana mai sujjada ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
إلا ملك ساجدا لله تعالى. والله لو تعلمون ما أعلم
Amma Allah ya ce na rantse muku da Allah da kun san irin abin da na sani da kun yi dariya kaɗan, da kun yi kuka da yawa,
لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا ولا تلذذتم بالنساء على الفرج
da ba ku ji daɗi ba da mata a kan shimfiɗu.
ولا حرجتم إلى الطرقات تجعلون إلى الله تعالى.
Da kun fita zuwa hanyoyi kuna ɗaga murya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
رواه الترمذي.
Ya rawaito wannan hadisi ya ce hadisi ne kyakkyawa.
وقال حديث حسن. وحسن بفتح
Haddat ana faɗarsa da fata alhamza da shaddar daɗi da ido da fata ta bayan can sai alhamza mai kasara.
وتشديد وتئت بفتح وبعدها والعديد صوت الوزير على صوت الرحل
Adidu rahali a muryar siddi irin na wato irin na doki wal ko zuwa siddi irin na raƙumi da abin da ya kama da su.
والإبل والأثر وشبههما. ومعناه
Wato wanda suke ko in an dora su ko an hau kansu. Ko ma'ana wa abin da ake nufi da shi
أن كثرة من في السماء الملائكة
cewa yawan wanda suke sama da mala'iku masu yin ibada ta yi mata nauyi, kawai ya mata nauyi har ya zama tana murya.
أكثرتها والسؤالات برمي الساعة
Su'udatu kuwa ana faɗarsa da ran Masar da aini hanyoyi
الطرقات. ومعنى تجأرون تستغيثون.
na ta ƙaruna kuna neman taimako, da sai ku fita kuna neman taimako.
وعن أبي برزة
An karɓo daga Abibar Zata,
برات
ana faɗarsa Abibar Zata da ra sannan zaira racce da farko barzata.
ثم ذلك برلة بن أبي الأسلمي رضي الله عنه
Sunansa da Ralatu ɗan Ubai wanda yake daga Banu Aslama, Banu Aslama Allah ya gare shi.
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدما عبد
Yace Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce kafafun bawa biyu ba su gushewa sai an tambaye shi daga rayuwarsa a cikin me ya ƙara da rayuwa, me ya sa yi a rayuwa,
حتى يسأل عن عمره فيما وعن علمه فيما فعل فيه
da kuma a aikinsa, iliminsa me ya aikata a ciki,
وعن ماله من أين اكتسبه
kuma dukiyarsa daga ina ya same ta,
وفيما أنفقه.
a kan me kuma ya kashe ta.
وعن جسمه
An tambaye shi kuma daga jikinsa a cikin me ya saukar da jikin.
رواه الترمذي.
Sai mutum ne ya rawaito wannan hadisin.
وقال حديث حسن صحيح.
Yace hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه
An karɓo daga Abi Hurairah Allah ya gare shi. Yace Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta aya
وسلم: تحدث الناس أخبارهم أخبارها.
yawma zin tuhaddisu akhbaraha, a wannan ranar ƙasa za ta ba da labaranta bi anna rabbaka awhalaha.
ثم قال:
Sannan manzon Allah ya ce kun san labaran nata?
أتدرون ما أخبارها؟ قالوا: الله ورسوله أعلم.
Sai sahabbai suka ce Allah da manzonsa su ne suka sani.
قال:
Sai manzon Allah ya ce labaran nata shi ne shaida bisa dukkan wani bawa namiji ko baiwa mace, wato dukkan mutum namiji ko ba mace, bima amila za ta shaida da abin da bawa ya aikata ala zahriha a bayanta.
فإن أخبارها شهادة على كل عبد أو أمة ما عمل على ظهره يقول: كذا وكذا في كذا وكذا.
Ta ce ya yi kaza da ya yi kaza da kaza a ranar kaza da kaza.
وهذه أخبارها.
Wannan su ne labaran nata. A cikin sa a duk inda mutum ya aiki kyakkyawa ƙasar nan sai ta shaida masa a ranar alkiyama wurin da ya aiki. Haka nan ita duk mutum ya aiki mummuna wannan wajen sai ya masa shaida a aikin nasa mummuna a ranar alkiyama.
رواه الترمذي.
Yanzu ya ruwaito wannan hadisi ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
وقال حديث حسن صحيح. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف أنا
An kawo daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ya gare shi ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙaƙa zan tsaya ni'imtuwa, ƙaƙa zan tsaya munna.
وصاحب القرن يقول تكلم
Ga shi ma'abocin ƙaho, mala'ikan da zai busa a ƙaho ya ɗora ƙahon a bakinsa, ya fara sauraron a yi masa izini.
يتوالد متى فيقول وكأن ذلك ثقل ما ثقل على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yaushe ne za a umarce shi ya busa ƙahon in ya so ya busa? Ala ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ce Wannan magana ta yi nauyi ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka ji haka sai abin ya musu nauyi.
فقال لهم: قولوا حسبنا الله.
Sai manzon Allah ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
حسبنا الله ونعم.
Karanta wannan. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi.
وقال حديث حسن.
Yake hadisi ne kyakkyawa.
القرن هو الشيء الذي قال الله تعالى:
Karnu shi ne ƙaho wanda wani ya faɗa a cikin sauri ta hadis sori fasa ita don fitarwa wato.
وفسره رسول الله صلى الله عليه
Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara shi.
وسلم. أبي هريرة رضي الله
An taɓa daga Abu Hurairah Allah ya gare shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ji tsoro cewa ko ba zai kai ba.
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من خاف
Adilata sai ya tafiya dare, sai ya tafiya har dare, ba ya ce ai dare ya yi ba ba za a shan take yi bacci.
ومن أدلج
Wanda ya ji tafiya har dare sai ya kai masauki.
بلغ المنزل. ألا
Manzo Allah ya ce na'am, hakika hajja ta Ubangiji mai tsada ce.
إن سلعة الله ألا إن سلعة الله
Na'am, hakika hajja ta Ubangiji ita ce aljanna. Aljanna ce Ubangiji ya fito da ita cewa ina ne ce. Ina ne ce ita ko mai tsada ce sai an tsaya an yi ayyuka kyawawa.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisi.
وقال حسن.
Yake hadisi ne kyakkyawa.
أدلج في كان الشام
Adalaja ana faɗarsa da sukunin da wanda ake nufi da tafiya farkon dare.
ولا قال من أول الليل، والمراد التغيير في الذات.
Abin da ake nufi da wannan da zazzage a cikin ayyukan ne.
والله
Zazzage a cikin ayyukan ne. Wallahu a'lam, Allah shi ne masani.
وعن عائشة رضي الله عنها
An karɓo daga Aisha ba Allah ya gare ta wasu da Allah ta cewa to Allah ya yi tafiya baki ɗayan dare. Wani wata ta Allah ya yi tafiya da daddare ba sai wani farkon ba ko ƙarshen. Ko ƙarshen. To an taɓa daga Aisha Allah ya gare ta ya an ya ce ya ji Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ana tashin mutane ranar alkiyama suna wato marasa takalma, suna tsirara, masu roƙa.
قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يحشر الناس يوم القيامة شراكا غرلا. قلت: يا رسول الله، الرجال والنساء جميعا؟
Ya Rasulullahi, za a tashi maza da mata gaba ɗaya sashe suna kallon sashe?
ينظر بعضهم إلى قال:
Sai manzon Allah ya ce ya Aisha,
يا عائشة، الأمر أشد من أن يحدث.
lamarin lamarin ya yi tsanani fiye da a ce wannan zai sa su damuwa. Kowa ma ya manta ma yana ganin wani yadda abin da ke gabansa ne yake gabansa da kuma da ke yin yau da idan ya ne ne.
وفي رواية: الأمر أهم من أن ينظر بعضهم إلى بعض.
A wata ruwaya lamarin ya fi muhimmanci, ya fi girma daga a ce sashen ke tsaya kallon sashen.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisin.
غرلاء بغير الغير المرأة
Ma'anar gurla ana faɗar da launi a wanda take mai gudu.
أو غير
Ai ba wanda yake an musu kubulo ba. To, Allah ya ikon zuwa nan, ikon aiki da wannan rana.
باب الرجاء.
Babu ƙauna, babu cewa bawa ya ƙaunaci rahamar Allah.
قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
wato ake cewa akwai bambanci tsakanin zarar buri da ƙauna. Domin shi buri wannan shi ne aka yi hani daga gare shi. Dan buri shi ne mutum ya rinka ganin zai samu abu ta kowane hali, ko ya yi aiki ko bai ba. Wanda ya ɗauka wa kansa buri sai ya zama kasala ta zake masa, ya kasa yin tsayawa yin aiki. Amma da yake ƙauna wannan zai tashi aiki. Zai tashi ya tsaya yi aiki, amma yana ƙauna cewa aikin nasa zai samu kaiwa gaci, zai samu kaiwa gaci. Wanda mutum zauna yana burin cewa zai samu lada wajen Allah alhali bai aiki kyakkyawa ba, ai wannan ya zama buri. Laysa bi amaniyikum wala amani ahlil kitabi man ya'mal su'an yujza bihi. To ya sake ya zo a hadisi wato alkayyisu mai hankali, mai wayo, mai dabara, man dana nafsa shine wanda ya tsaya ya bi da kansa. Ya bi da kansa ba kansa ba zuciyarsa ta bi da shi ba, a'a shi yake bi da zuciya. Wanda za ta faɗa masa kai kwanciyar ka ce sai na tashi. Eh, kai kwanciyar ka sai na tashi, ka baya ce sai na baya. Eh, ba sai ka yi ba to sai na yi. Wannan shine alkayyisu. Alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut.
نعم.
Ya tsaya yayi aiki dan abin da zai gani bayan mutuwarsa. Wal adil wanda yake gajere na hakika ko man atba'a nafsahu hawa. Wanda duk abin da zuciyarsa take so sai ya bi, sai da zuciyarsa.
Zuciyarsa tana son kaza, bara a yi. Zuciyarsa na son kaza, bara a yi. Zuciyarsa ba ta son kaza, bara a bari. A bari to wata mana ala lal amaniya, amma ya dawo yana burce burce cewa Allah zai masa kaza, to Allah zai masa kaza, to wannan shine buri wanda ake ki, wanda yake ba daidai ba, amma da da'i ƙauna mutum ya za a yi aiki. قال الله تعالى وبني تبارك وتعالى ce kul ya ibadil ladina asrafu, ce ne ya ku bayina wanda ke sakaci a nafsin da kawunan su, ya zamo sun aikata ayyukan da suke ba su kyau ba, ko kuma wasu ayyuka wanda ake neman su zo da su. La ta kada min rahmatillah, kar ku fidda ranku daga samun rahamar Allah, kar ku fidda rai daga samun rahamar Allah. Me yasa? Inna Allah, saboda Allah subhanahu wataala ya gafiru zunuba, yana gafarta zunubai jami'an gaba ɗaya. A ƙarshe ba makawa in ya bawa mumuni ne Allah zai gafarta masa. Ta yi ya zama an gafarta masa ba tare da an masa azaba ba, ta yi kuma an masa azaba dai a gafarta masa. To ba makawa mumuni dai sai ya gamu da yafewar Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya gamu da gafarar Allah. Ba wanda ba zai gamu da gafara ba kafiri. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Inna haqiqa Allah huwa al-ghafur, shine mai yawan gafara ga bayansa, ar-rahim, mai jin kai gare su.
وقال تعالى: وهل نجازي إلا الكفور.
Wani tabaraka ta'ala ya faɗa kuma wa hal yujaza, akwai wanda ake musu sakamako mummuna, akwai wanda yake gamuwa da mummunan sakamako shine dawwama a wuta. Illa kafir, in ba kafiri ba, ai kafiri ne yake gamuwa da irin wannan sakamakon, amma mummuni ba za ta yi dawwama a wuta ba. Wa wajibun ta'zibu ba'alin yartaka kabiratan summa al-khulud mujtanab.
وقال تعالى:
A wani tabaraka ta'ala ya faɗa kuma yana mai ba mu labari
إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Yana mai ba mu labari daga abin da Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Haruna suke faɗa wa Fir'aunu. Inna haƙiƙa mun ka dole ilaina, Allah ya yi aike zuwa gare mu. Annan azaba, cewa azaba alaman kazzaba ya tabbata bisa duk wanda ya karyata aiken Allah wata walla ya ba da baya. A ce ke da wanda take karyata ba ya yarda, to ko da an samu dai takaitawa daga gare shi, to zai azaba ta haƙiƙa ba ta kansa. Azaba ta haƙiƙa ita ce wato dawwama a wuta. Azaba ita ba ta kai dawwama a wuta ba, wannan azaba ce majaziya, amma ba ta haƙiƙa ba.
وقال تعالى:
Wani tabaraka wa ta'ala kuma ya faɗa a wata ayar qala azabiya usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulli shay.
وسعت كل شيء.
Rahmata ta yi komai. Rahmata ta yi komai.
وعن عبادة بن الصامت رضي الله عنه
Allah ya ba ta misali ta Allah ya gare shi ba ta misali ta ya ce Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
wanda yake ya shaida cewa ba wanda ya cancanci bauta masa sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, ya shaida kuma cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa ne na Allah, manzo ne na Allah, cewa kuma annabi Isa bawan Allah ne, manzansa ne, kalma ce ta Ubangiji wanda yake ya ba da ita ga Maryam, wa ruhun min, ruhi ne kuma daga gare shi, cewa kuma aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce.
وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وأن الجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل.
To Allah ya shigar da shi aljanna bisa duk abin da yake na aiki. Shi yasa dariƙar mu shugaban Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya zama wannan yana cikin askar ɗinsa safe da yamma. Sai safiya ya kace ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatu la ilaha illa maryam wa ruhun minhu wal jannatu haqqun wan nar haqqun. Sai ya faɗa haka sau uku safe da yamma. Da ke sa yana cikin wajen ɗariƙar Tijjaniya wanda suke ihtiyariya.
وفي رواية:
Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayati, a wata riwaya ne Muslim da Muslim ya fitar, wanda yake da cewa la ilaha illallah, ba bauta ta yi cancanta bauta masa sai Allah, cewa kuma annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Ubangiji.
من شهد أن لا إله حرم الله عليه النار.
Ubangiji ya haramta wuta gare shi, wato ba zai dawwama a cikin wuta ba, ta iya zama ya shiga, amma ko ya shiga din ba zai dawwama ba.
وعن أبي ذر رضي الله عنه
Wato farkon hadisin inda shi Muslim ya ruwaito daga Salihi. Salihi ya ce na shiga wajen a Ubadatu sannan yana halin fitar rai. Sai ne kuka da na gan shi a wannan halin, sai na ce da kama kuka, sai ya ce me yasa kake kuka, me yasa kake kuka? Wallahi In ka nemi shaida zan shaida ma. Kuma wallahi an nemi shaida a lahira kai zan shaida ma cewa kai na Allah ne. In an bani ceto a lahira zan yi ceto gare ka. In na sami iko zan amfane ka. Sannan kuma ya ce wallahi duk wani hadisi da na ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ban faɗa muku. Da hadisi duk magana da na ji daga bakin Annabi na faɗa muku, amma guda ɗaya ban faɗa muku ba, bara ku ji. Da mun yasa da ban faɗa muku ba saboda gudun sa hadisin ya ɗauke ku ku faɗa wani hali, amma yanzu tunda na ga ba abin da ya rage sai mutuwa a gabana, bara mu faɗa muku. Shi ne ya faɗa muku wannan hadisi yadda shi Imam Muslim ya fitar kenan. To an karɓo daga Abu Zar Gifari, Allah ya gare shi.
وعن أبي ذر قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يقول الله عز وجل:
Abu Zar Gifari ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Ubangiji azza wa jalla yana cewa
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها
wanda ya zo da kyakkyawan aiki zai samu ninkin ta 10 ko kuma fiye da haka.
أو أزيد، ومن جاء بالسيئة
Wanda ya zo ko da mummunan aiki wato ninkawa 10 shine aƙallu maratibin tarbibi, ƙarancin darajojin ninkawa.
فجزاء سيئة سيئة
Aw azidu ko ila ma la nihayata lahu, ila ma la nihayata lahu, illa Allah ya wa anzala zai kuma la qara sana yuraifu lahu araba kasira inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab wa fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. To
فجزاء سيئة سيئة مثلها.
man ja'a sayyi'ati, wanda ya zo ko da mummunan aiki, fa jaza'u sayyi'atin, sakamakon mummunan aiki sayyi'atu, mummunan sakamako guda ɗaya kamar ta, ba za a ƙara ba.
نعم. أو أغفر.
Ko ma in yi sa'an gafarta masa.
ومن تقرب مني
Wanda ya nemi kusata daga gare ni ɗani ɗaya
تقربت منه ذراعا،
sai ya nemi kusaci daga gare shi kamu guda.
ومن تقرب مني ذراعا
Wanda ya nemi kusaci daga gare ni kamu guda sai ya nemi kusaci daga gare shi gaba guda.
تقربت منه ذراعا، ومن أتاني
Wanda ya taho min yana tafiya ni sai je masa da gaggawa da sauri.
أتيته هرولا.